Inda duk da yadda aka shiga rana ta uku a cikin wannan wata na Ramadan, amma sai gashi wasu matasa sun kafa daba a jikin masallacin Idi da ke a Fage a nan birnin Kano, inda suka fara tare al'umma suna yi musu kwacen wayar salula tare da raunata al'umma da dama. Sai dai kuma a wannan karan sun tare wani ɗan tauri, inda kuma suka yi ɗauki ba naɗi da shi.
Sunana Muhammadu Sani Yalo. Wallahi na taho daga Gwammaja zuwa nan Kwari, an kira mu aiki da safe. Kawai sai muna cikin adaidaita suka ce wa mai adaidaitan wait Kano Line daidai masallacin Idi. Kawai da ya tsaya, kawai sai suka zare mana wuƙaƙe, suka ce wallahi sai sun kashe ni, suka buga mun ta kawai ta lankwashi. Kawai sai ɗaya ya gudu. To shaura guda uku kuma sai suka kama a juna suka ja har ya yage. Ɗaya ya karɓi wayata, ɗaya kuɗi na. To da na yi na ga dai Allah ya bani sa'a kansu, kawai na murɗe babban, na kwantar da shi, na fasa mai gefen kunnensa. Na karɓi wayata da kuɗi na, kawai muka zuba gudu da su daga na har gada. Wallahi tallahi shine abin da ya faru, amma ina roƙon 'yan sandan Fage da mahukunta manya dai haka, shauran malaman Fage, su san abin da yake faruwa a gari da 'ya'yansu da jikokinsu. Wannan ba rayuwa ba ce.
Wannan al'amari dai ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar yau, kuma babu wadatar al'umma a lokacin, gashi kuma babu jami'an tsaro.
Daidai masallacin Idi nan wajen bencinan nan, a nan suke laɓewa bayan bencinan.
To ba su san sun tara ɗan tauri ba.
Ai ba su san wa suka tarar ba ne, sai da Allah ya nuna musu tukunna.
Ka gani ma haka da nake ganin ka jajajar nan, sai in ɗauka kurin in an buga shiga za ta yi.
Ai abin ba haka yake ba, sai an gwada hakan sannan ƙwarai.
Amma me yasa baka kama su ka ba jami'an tsaro ba?
Wallahi a lokacin ne kaɗai ne, sai dai shi sun mai ma rauni sosai, har jijiyarsa ta nan lankwasa ne da suka tsinka masu. Wallahi suka kwashe mai kuɗaɗe na cikin wannan butin nasa. Wallahi ba kowa.
Amma ko kai kaɗai ne ai za ka iya riƙe ɗaya.
Na riƙe shin babban cikin nasu, to na rasa yadda zan yi da shi. Sun mun yawa, ga wasu kuma guda biyar nan, ga guda huɗu, ga wasu guda biyar sun tsallako sun zara wuƙaƙe.
Ba sai ka danne shi ba ka murɗe shi tunda kana da ƙarfi.
Wuƙan na karɓa yanzu haka tana gida a aji. Ni gani na to tunda ana jira na za mu yi aiki, kuma ga waya na karɓa da kuɗi na da wuƙa, ai na ci nasara. Kawai shi kenan na rabu da su na tafi, da na ga sun biyo da gudu.
Muhammad Sani ya ƙara da cewa ganin zai tafi wurin aikinsa, gashi kuma ya ga dukkanin matasan sun ɗauki duwatsu, kuma shi bai ci maganin dutsen ba.
Dama ni abin da nake tsoro dutse, kuma ba ni da maganin sa. Amma dan sanda ko kwalba ko wani abun ba na jin su wallahi.
Ka hango sun ɗau duwatsun kenan.
Na hango su.
To amma wannan matsala kai a ganin ka ta za a magance matsalar da matasa suke ƙwace a jikin masallacin Idin nan?
Gaskiya ni abin da nake gani ai an fi su yawa. Dole sai an kau da tsoro. In aka kau da tsoro to shine za a yi maganin abun. Idan suka ƙi, aka ba su tsoron suka ƙi, to a koma kashe su, tunda kai ma sun kama ka rauni za su yi ma. In iyayensu suka ga an musu haka to za su ɗauki mataki, mu ma kuma mu ɗauka.
Muhammad Sani ya ƙara da cewa ko da a Gwammaja irin matsalar da ake fama da ita kenan, inda har matasan suka ba da sanarwar cewa za su fara ƙwace ga al'umma.
Don a Gwammaja ma akwai wasu a nan da suke nan bayan masaka, cewa suka yi aka gargaɗe su da ɓalle shaguna da suke, aka je aka same su aka ce kada su sake, sai suka sa rana suka ce su ma rana kaza za su shigo, za su kan mai uwa da wabi. Yanzu tsakanin yau ko gobe suka ce za su shigo.
A cikin azumin nan.
A cikin azumin nan, kuma ana nan ana dakon su su shigo din.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano, kuma dukan ƙoƙarin jin ta bakinsa ya citira, amma dai da zarar mun same shi za mu tambaye shi ko sun san da irin waɗannan ƙalubalen da kuma matakan da suke ɗauka a cikin wannan wata na Ramadan.